Muna da cikin al'usulul thalith, al'aslu thalith daga cikin al'usulul thalatha. Yau za mu tashi a shafi na 509, wanda malam yake mana a ƙarshen asalansa guda uku na ma'arifati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sanin manzanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, muna karanta littafin ko ruwayoyi da suka zo wanda Mugira Abal Walid ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Utuba ibn Abi Rabi'a, a wasu ruwayoyin kuma Mugira. To muna karantawa, malam ya kawo mana ruwaya ta farko, ya kawo mana ruwaya ta biyu, ya kawo mana ruwaya, yanzu za mu shiga a cikin ruwaya ta uku, inda yake cewa annal Walid ibn al-Mughira jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qara alaihi al-Qur'an. Bayan mun yi magana Utuba ibn Rabi'a ya je wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan ruwayar take nuna Walid ibn al-Mughira jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qara alaihi al-Qur'ana. Shi kuma ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya karanta mishi alqur'ani. Lokacin da Walid bin al-Mughira ya ji karatun alqur'ani, sai malam ya ce fa ka'annahu raqqa lahu, kai ka ce jin alqur'ani sai ya sanya zuciyarsa ta yi laushi, ya yi sanyi, yanda ya ji yanda alqur'ani yake, ya tabbatar a matsayinsa na masanin larabci wannan ba maganar mutum bace ba, balaga da ta ƙunshi alƙur'ani da salo na zancen da hikima, wannan duk ya nuna cewa wannan alƙur'ani ba daga wajen wani mutum yake ba. To jin wannan balaga ta alƙur'ani da jin wannan abubuwa na alƙur'ani shine ya bayu akai har yayi laushi, zuciyarsa ta raunana. Fa balaga zalika Aba Jahalin, sai aka je aka wannan magana har ta zo wajen Abu Jahal, ya ji cewa ga abubuwan da Walid bin Mughira ya kasance yayin da ya ji Alƙur'ani. Fa atahu fa qala ya ammi, shine Abu Jahal ya zo wajen Walid bin Mughira ya ce ya kai baffa, inna qaumaka yarawna ko yuriduna a wata ruwayar an yajma'u laka mala, lalle mutanenka suna nufin su tara ma dukiya. Qala lima, ya ce saboda me za su tara? Li'utikahu, domin su baka wannan dukiyar. Abu Jahal ya je ya samu Walid bin al-Mughira dan ya tunzura shi, ya nuna mishi kamar duk mutane a garin Makka ana zance cewa rashin kuɗi ne da tsiya da ta kama shi shine yasa yake nema ya bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wani nau'i ne na tunzurawa da za a tunzura mutum ya gama duk ana aibata shi da cewa rashin kuɗi ne, rashin kaza ne. To wannan wataƙila zai bayu zuwa ya dawo baya bayan ya yi nisa yana shirin karɓar addinin musulunci, su halakar da shi. Fa innaka ataita Muhammadan lita'rida lima qibalahu, amma lima qibalahu ko lima qabilahu. Ruwayo sun zo da dama. Abinda dai ake nufi, yana nufin cewa ka je wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Domin ka bijirar da abin da ka zo ya faɗa ma, kada ka yi imani da shi, ko kuma ka je ka bijirar wa manzo sallallahu alaihi wasallam abin da yake naka na yadda ka yi imani da shi, kana nema ka bi shi. To wannan ya jawo mutanen Qurayshawa suke ganin cewa ya kamata a haɗa ma dukiya, a haɗa ma kuɗi a baka. A wata ruwayan ya ce ka je ka shiga cikin Ibn Abi Quhafa, wato wajen Abubakar, ya baka abinci, ya baka kuɗi, ka ci ka ji daɗi, yanzu kana so ka koma addininsu, addinin yara da suka fito da shi. To sai Alwalid bin al-Mughira yake cewa qad alimat quraishun anni min aktsariha malan. Yace haƙiƙa Quraisha sun sani ni ne mafi kuɗi a cikin su. To sai Abu Jahal ya ce faqala, sai ya ce faqul fihi qawlan yablughu qaumaka innaka munkirun lahu aw innaka karihun lah. To mutanenka ba za su yarda da kai ba har sai ka faɗi wata magana wanda maganar take nuna wa mutanenka kana ƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana ƙin musulunci, ko kuma ta nuna kayi inkari da abin da manzala sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Qala, sai Walid bin Mughira ya ce wa ma za aqul, me zan iya cewa? Fa wallahi ma fikum rajulun a'lama bi ash'arin bil ash'ari minni. Yace wallahi duk cikin ku Qurayshawa ba wani mutumin da ya fi ni sanin waƙoƙi na Larabawa da balagarsu da azancinsu da hikimarsu da haddace su da saninsu fannoninsu, ba wanda ya fi ni saninsa, sanin waɗannan waƙoƙin a cikin ku gabaki ɗaya. Wala a'lama bi rijzin, ko ba wanda ya fi ni a cikin ku sanin baharul rijiz, yanda ƙarshen kalmomin zubin waƙan Larabawa da ƙa'idojinsa, ƙa'idojin waƙa yake na yanda ƙarewa da wasilla da ƙarewa da abin da in baitin ya ƙare har zuwa ƙarshe ga baki ɗaya da wannan salon zai tafi zuwa ƙarshe. Iya zuba salon waƙa ba wanda ya fi ni sanin a cikinku. Wala bi qasidatin minni, ba wanda ya fi sanin wata ƙasida da aka rubuta, rubutun zube ko wani waƙa da aka rubuta, ba wanda ya fi ni saninsa a cikinku. Wala bi ash'aril jinni, ba wanda ya fi ni sanin ma hakaito kissoshin da ake hakaitowa da waƙoƙi a ce aljanai ne suka yi waƙoƙin aljanu da yanda suke, ba wanda ya fi ni sanin su a cikinku. Domin a da Larabawa za su rinka wani sai zo shirya magana sai ce ai a wajen aljannu ya ruwaito, daga cikin a shirya waƙa a ce daga wajen aljannu ya ruwaito. To irin wannan waƙe-waƙen da ake danganta su da aljanu ma ba wanda ya fi ni sanin su a cikin ku gabaki ɗaya. Wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha, ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗawa, yake faɗa, na rantse da Allah bai kama da waɗannan ababen da na faɗa a sama ba. Bai kama da waƙa ba kenan, bai yi kama da wata ƙasida ba, bai yi kama da wasu waƙa aljannu ba, bai kama da wani zubi na salon waƙar Larabawa. Yace abin da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa bai kama da wannan kwata-kwata. Wa wallahi, ya ce na rantse da Allah, inna liqaulihi alladhi yaqulu halawatan, ya ce lallai maganar da na ji yana faɗa tana da daɗi, tana da zaƙi, magana ce mai zaƙi, magana ce mai shiga jiki. Wa inna alaihi la talawatu, lallai shi alqur'ani la talawa, yayi kyakkyawan ji ne in ka ji shi, da kyakkyawa na ƙarshe wanda wajen duk wanda ya ji a kunnen shi Zai ji ba wanda ya fi shi daɗi, ba wanda ya fi shi kyawun zance, ba wanda ya fi shi armashin zance. Wa innahu la muthmiru a'lahu, ya ce haƙiƙa samansa mai fa'ida, yana fa'idantarwa ne. Mughdiqun asfalahu, kuma ƙasansa ba abin da yake fitarwa sai alkhairi. Wato samansa da ƙasansa kamar bishiya ce, samanta ta bayar da kayan marmari masu amfanarwa, kuma in ka tona jijiyarta da ta kafu ta yi ƙasa, shi ma tana bayar da wasu kayan amfani wanda mutane za su fa'idanta da shi. Wato ƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa babu wani abin jefarwa, ga baki ɗaya alkhairi ne da fa'ida kamar yadda na ji shi. Wa innahu la ya'lu wa ma yu'la alaihi, ya ce lallai shi wannan alƙur'ani zai ɗaukaka, kuma babu wani abin da zai ɗaukaka a kan shi. Wa innahu la yuhattimu ma tahtahu, wallahi wannan alƙur'anin da kuke gani, abin da yake ƙasansa yana zayyana shi, yana ƙawata shi. Duk abin da ka gani, duk abin da, ko kuma ka ce duk abin da ba shi ba, yana rusa shi. Wannan alƙur'anin da kuke gani, ƙala sai ce, la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi. Abu Jahl ya ƙara cewa bayan fa kaga ya faɗi maganganu masu kyau a cikin Alƙur'ani, ya faɗi abubuwan da yake na gaskiyar lamarin da ya ji, ya yi amfani da abin da zuciyarsa ta gaya mashi na gaskiya, da iliminsa da fikirarsa da tunaninsa na gaskiya, duk abin da yake ya ji. To don haka ya faɗi gaskiyar zance a karan fari, yayin da wani abu bai gurɓata tunaninsa ba, bai gurɓata hankalinsa ba, ya faɗi har haƙiƙanin abin da ya ji tsakaninsa da Ubangijinsa, wanda kuma dukkan waɗannan maganganu maganganu ne na yabo, maganganu ne na gaskiyar da dole a faɗe ta, musamman a matsayin Balarabe da baya so ya yi ƙarya, da baya so ya yi sharri a tarihinsa. To sai Abu Jahal nan daurinsa zai zo, sai ce la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi. Yace wallahi mutanenka ba za su taɓa yarda da kai ba a sai ka faɗi wata mummunan magana. Wannan in naje na faɗa musu ba su yarda da kai ba. Za a ci gaba da tsangwamarka, za a ci gaba da cewa kuɗi aka baka, za a zargwama a ce an saye ka, za a tsangwame ka cewa ka bar addinin iyaye da kakanni da dattijai, ka bijire ka koma addinin wasu yara ƙanana da suka taso, jikokinka da 'ya'yanka. Ba za a gushe ba ana aibata ka, matuƙar dai wannan abin da ka faɗa shine abin da ya bayyana ra'ayinka dangane da Alƙur'ani. To yayin da ya ji wannan, ƙala fada'ani hatta ufakkira, sai to ƙyale ni in yi tunani. Kamar ita gaskiya ba ta buƙatar sai an yi nazari, ba ta buƙatar sai an yi tunani, an faɗe ta farar ɗaya. To yanzu ƙarya za a shirya, don haka ita kuma ƙarya sai an mata tanadi. Duk wanda zai faɗi gaskiya ai farar ɗaya yake faɗarsa, an yi kaza, an yi kaza shine gaskiyar, kaza da kaza shine gaskiyar. In aka ce in kana so ko ka faɗi ƙarya, to sai ka yi tunanin ya me zan faɗa kar su gane. Wannan shine zai jawo ka fara tunani, shi zai jawo ka ga wata magana ce za ta kama hankali. Saboda ai ba akwai ƙaryar da in ka zo ka yi ta, kai kanka ka san cewa kana gamawa za a ce ta zo mu ji ta, saboda ƙaryar ta kai ƙarya. To amma ya za ka iya faɗar ƙaryar da mutane za su amsa? To don haka tana buƙatar tunani. Shi yasa ƙarya kafin a yi ta sai an yi tunani, sai an tsara ta. Kuma idan aka yi ta sai an yi wata ƙarya sama da 10 domin kare ta. Duk wanda ya ƙarya ya ga an amsa, to sai ya ci gaba da ƙare ƙaryar kuma da ƙarya. Wannan ɗaya daga cikin musibin ƙarya kenan. Ko a gidanka kawa matarka ƙarya, To kuma sai ka ci gaba da ƙaryar fa domin kare ƙaryar. In ka wa ubangidanka ƙarya, sai ka ci gaba da ƙaryar domin kare ƙaryar. Duk inda ka zauna ka yi ƙarya, to kana buƙatar wasu ƙarairayi domin su kare wannan ƙaryar. Ita ƙarya ita kaɗai ba ta tsayuwa, ba a barinta. In aka bar ta rushewa take. Gaskiya ce kaɗai ake barinta, ko da ba a so ba, ko da ba a ji daɗi ba, ko da an yi tir da ita, ko da ba ta shiga zuciya ba a lokacin, ko da mutane ba su yarda da ita ba. Amma in tafiya ta yi tafiya, sai an dawo an ce kaga abin nan da aka faɗa fa shi ne. Saboda ita gaskiya ɗaya ce, ba ta canza launi kuma ba ta noman ado. To don haka sai Walidu ya ce ƙyale ni in yi tunani. Falamma fakkara ƙala, yayin da ya tunani ya ce ƙala haza sihirun yu'thiru, ai ya'thiru an ghairihi. Ya ce wannan wani irin sihiri ne wanda tasirinsa ya zo daga wani waje, wani irin sihiri ne da aka zo da manzo sallallahu alaihi wasallam shi, kuma duk wanda ya ji shi yake tasirantuwa da shi. Kamar an zo an koya manzo sallallahu alaihi wasallam wani sihiri na musamman, to wannan sihirin na musamman da aka zo da shi, to shine duk wanda ya ji shi yake tasirantuwa da shi. Fa nazalat, sai wannan ayat ta sauka ta cikin suratul Muddathir, zarni wa man khalaqtu wahida. Allah ya ce ƙyale ni wa man khalaqtu, da wanda na halitta, wahidan, shi ɗai, ƙyale ni ni da shi, shi ɗaya, ka ƙyale ni da shi. Na'am, malam ya ce i anzalallahu hadhihi al-ayat al-farida fi sha'ani hadha al-muftari ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayoyin wayanda suke su kadai a nau'in su kan al'amarin wannan mai ƙirƙira ɗin, maƙaryaci da ya ƙirƙira magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wannan sihiri ne da aka zo mishi da shi ko mai tasiri. Faqala jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya sauko waɗannan ayoyin akan Walid bin al-Mughira, ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, ƙyale ni da wanda na halitta shi ɗai. Wannan kalma ce ta tsoratarwa. Shi yasa Walid bin Mughira da ya ji wannan ya firgita, ya tsorata, saboda Allah madaukakin sarki ya ce a ƙyale ni da shi, ni zan ɗauki al'amarinsa. An ƙyale shi kuma da Ubangiji madaukakin sarki. Yana daga cikin wanda aka yi musu kisa na wulaƙanci suka mutu a Badar. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da shi. Duk wanda ya fito na fito da addinin Allah, to ka ƙyale shi da Allah. Yace waja'altu lahu malan mamduda. Sai Allah yake faɗan baiwar da ya mashi. Maimakon baiwar ta sa ya bi gaskiya, ya bi Allah, ya riƙe abin da ya fahimta, tunda waɗannan sababban duk da aka wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya faɗa mishi ya mishi wata baiwa ce da ba za ta sa ma ba ya geza wajen bin gaskiya. Wataƙila in talaka ne ya ce zai kwaɗayin a bashi kuɗi, in bai da galihu ya yi kwaɗayin cewa ba wanda zai tare ma faɗan. To shi duk wani abubuwa na sababin da ya kamata ya tsaya da ƙafarsa, ya tsaya da ra'ayinsa, ya faɗi gaskiya ba yanda za a yi da shi, Allah ya tuna ya yi mishi, amma ya ƙi amfani da wannan damar. Allah in ya baka dukiya, ya baka mulki, ya baka dangi, ya baka ƴaƴa, ya ma sutura, to ya ma duk abubuwan da ya kamata ka tsaya akan gaskiya, ka bi gaskiya. Kada ka rinka wani lafuwar dauran, kada ka rinka kwane-kwane. Da abin da zaka faɗa ka faɗi sai. Amma wani ka ga mai kuɗi ne, yaran da suke aiki a ƙarƙashin shi su yake wa ƙarya. Aka ga wannan lalacewa ne. Shi yake faɗa a ji, mai mulki ne, amma kuma ƙarya yake wa mutanensa.
Wannan babban bala'i ne. Sha daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce ba zai gansu ba, ba zai yi magana da su ba ranar tashin alƙiyama, akwai mai mulki maƙaryaci. Saboda kana da mulki, to me buƙatar ƙarya kuma? Ka faɗa al'umma gaskiya ga halin da ake ciki. To ashe akwai wasu sabubba da Allah madaukakin sarki idan ya yi wa mutum, to ya kamata ya kalli wannan sababin, ya tsaya akan daidai, kuma ya faɗi daidai, kuma ya tsaya akan maganarsa, domin Allah ya mishi gatar da ba abin da zai cutar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Walid bin Mughira, waja'altu lahu malan mamduda, na maka baiwa da dukiya mai tarin yawa, maɗuɗiyar dukiya na ma baiwa da ita wadda ba ta ƙarewa. Wa banina shuhuda, kuma na ma ƴaƴa shuhudan wanda suke halarta da kai a duk inda zaka. In zaka je gona, ƴaƴanka ga su nan. In zaka je taro da ƴaƴanka zarata, su suke binka. Su Khalid bin Walid, su wane ne, zaratan ƴaƴa gare ka ga su nan, wanda ko tsoronsu ma ake ji, su kansu wani gata ne, kuma duk inda zaka tafi su suke raka ka. Wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa ma rayuwa mai kyau, shimfiɗawa duk abin da ake buƙata na duniya, duk abin da ake buƙata na kyakkyawar rayuwa na yi maka. Thumma yatma'u an azid, sannan yana kwaɗayin in ƙara mashi. Kalla, Allah ya ce a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me ba zai yiwu ba? Ya ce innahu kana li ayatina anida, domin ya kasance dangane da ayoyina anidan, mai tsaurin kai ne, ya ƙi bin ayoyin Allah. Da ya ma kuɗi, ya ma mulki, ya baka ‘ya'ya, ya ma sutura, ya baka rayuwa mai kyau, kana buƙatar ƙari, amma matsalar ka fito na fito kake da ayoyin Allah. Har yanzu baka risina ba. Da yawa abin da Allah madaukakin sarki ya jarrabu masu kuɗi da shi da yawa. Kawai mutum ya zama biloniya, Allah ya ma komai, amma tsaye daga cikin bala'i kwaɗayi da ɗama da jasha, wannan haɗamar ta kuma sai ya ƙara kuɗin. Wannan ita kanta cikin bala'i ce. Ka samu kuɗin da kai da ƴaƴanka dai ba ku iya cinye shi kwata-kwata, ba za ku cinye kuɗin ba, amma hankalinka ya ƙi ya kwanta, kana da wani raƙam, wani target da kake so sai ka kai, har yanzu kana ganin ba a ma komai ba. To wannan yana daga cikin mai kuɗin da ba Allah, mai wadatar da ba Allah, mai gatar da ba Allah a zuciyarsa, to abin da yake fara Allah yake fara jarraba shi da shi. Thumma yatma'u an azid, kullun ƙari yake so. Ana magana cewa kana da miliyan 100, biliyan 100, triliyon kaza, dala kaza, amma wasu ne suke lissafi, shi kullum wasu yake kallowa wanda suka fi shi yake so ya tadda su. Kuma duk da wannan gatan na kuɗi, da gatan na kwanciyar hankali, da dangi da ya mushi, amma kuma fito na fito yake da ayoyin Allah. Zakka ma ta haƙiƙa bai yi. Ya fitar da zakkar ta haƙiƙa, percentage ɗin zakkar tashi, ya bayar da ita kuma ta haƙiƙa wanda suka cancanta, baya yi. Sai Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, lalle da sannu zan tabbatar mishi da wahala, zan wahalce shi, zan ɗora mishi matsananciyar wahala. Gashi da kuɗin, da 'ya'yan, da rayuwa mai kyau yadda kake ganin ta a zahiri, amma kullum cikin bala'i da wahala yake, baya bacci, baya iya zama, baya iya tara da iyalansa, bai iya saki, baya waje ɗaya, kullum sa'urhiquhu sa'uda. Lace da sannu zan tanadan mushi matsananciyar wahala.
Kullum a cikin wahala yake, kullum a firgice yake, kullum a tsoro yake. Yaran sai da yawa zaka ga yaransa na can ƙasa, yaransa ya fi shi kwanciyar hankali da jin daɗi. Kana da kamfanoni, kana da shaguna, kana da store store, kana da supermarket, kana da menene. Wani ɗan ƙaramin manajan ka a gidan mai ya fi ka jin daɗi, dan shi ƙarfe 9 ya yi bacci, ya ci kajinsa, ya cika fruit salad ɗinsa, ya tara da iyalinsa, ya shiga esinsa, ba ruwansa da lissafi. Da ya gama na nan ya bara ya cire, ya ishe shi. Kai kuwa ga nan shi ɗaya ne daga cikin 1000 da suke kawo balance. To dubun nan ka tsaya lissafa, duk ɗaya dubu sun tafi sun yi bacci, kai ka kai har asuba kana lissafi, kuma hankalinka a tashe. Sai mu gana ma dukiyar ta yi yawa, amma bala'i ta zama ma da masifa, wahala ce. Sai Allah ce innahu fakkara wa qaddar. Ya faɗa abin lokacin da Abu Sufyan da Abu Jahal ya zo ya faɗa mishi yayi, ya ce innahu fakkara, lalle yayi tunani, wa qaddara, ya rinka kaiwa yana kawowa, yana auna al'amura. Allah ya ce fa qutila kaifa qaddar, la'antar Allah ta tabbata a gare shi akan abin da yake aunawa, yake kaiwa yana dawowa. Domin babu wani abu, gaskiya ta bayyana. To duk abin da to in ce kaza, a'a, to in na ce kaza kuma, to in ce kaza, in na ce kaza, to in ce kaza. Allah ce Allah tsiniya wannan tunanin da yake zo ma. Tunanin farko na gaskiya da ya zo ka faɗe shi, shikenan ka tsaya a kai. Domin duk wanda zai shirya wani makirci, zai wata ƙarya, zai wata kutungwila, zai wani sharri, to sai ya yi ta'awo ɗin nan, sai ya yi wannan fakkara wa ƙaddara, haka zai ta yi. Ko kana so ka zalunci, ko kuɗi aka ba ku ka cinye wasu, to sai ka kafin ka yi bacci sai ka yi tuna ina mafitar. Ko a ofis ka cinye kuɗi, sai ka ga kana ta tunani, to ya za a yi abin ne, ya za a yi a ɓoye. Duk takardar da kaga ta zo a tsorace kake. Irin wannan kaiwa da kawowa ba na wannan ba mu takaita akan shi kawai. Dan me aka kawo mana ta zama sababi ga kowa. Irin wannan tunanin ya zan tsara, ya zan tsara, in dai cuta ne to tsinanne ne wannan tunanin da yake zo ma cikin kwakwalwarka, ka zubar da shi ka ce kai, in yi gaskiya kawai in huta, in je in yi ta bacci na. In kai gaskiya wallahi ko kwamiti 1000 aka tsaya aka tsaya, an sa kwamitin da za su bincike ka, an sa kaza, zuwa za ka yi ka bacci, ka tanadi document ɗinka kawai ranar da aka sa kake zuwa, kake so ka zo, ka baje ta kawai ka tashi kai tafiyarka. Amma in dai baka da gaskiya to ka shiga uku. Yaro kankane sai ya sa ka kana shaki, kana inda inda, to ai kai ba za ku gane ba, ba za ku fa taɓa ganewa ba. To ta yaya za a gane kana macuci? Abin ai bai faɗuwa. To irin wannan tunanin Allah ya ce fa qutila kaifa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar. San Allah ya tsinewa ta yaya yake wannan auna aunan, yake wannan awa. Bayan ya gama auna aunansa, ya gama tunaninsa, ya gama komai, thumma nazar, sannan yayi nazari. Summa abasa, tunda so ake a gane da gaske ake, sai kuma ya sha kunu. Wa basar, ya ɗaure fuska, ya zara ido. Saboda ai ka san ita ƙarya sai an nuna kamar da gaske ake yi. Dan ka zo kana faɗa ya ce ai shi ma wasa, ai an ci kunu, an sha kunu, an murtuke, a nuna dai ba dama. To sai Allah ya ce thumma abasa wa basar, sai ya sha kunu, ya ɗaure fuska. Sai Allah ya ce thumma adbara, sannan ya juya, ya bar wancan imanin nashi na farko da Alƙur'ani. Wastakbara, yayi girman kai. Faqala, yace in hadha illa sihrun yu'tha, yace ba komai bane ba face sihiri ne da aka zo mishi da shi. Wani sihiri ne da ya samo shi mai tasiri daga wani waje. In hadha illa qaulul bashar, yace ba komai bane ba wannan face maganar mutum ne. Sai Allah ya ce sa'uslihi saqar, to lallai Zan sadar da shi da wutar saƙara. Kaga taɓewa ta tabbata. Wa ma adraka ma saqar, la tubqi wala tazar. Yace menene saƙara? Yace ita ba ta barin komai. Allah ya ce duk abin da ta samu cinyewa take, ta ci ƙashi, ta ci fata, ta ci tsoka, ta cinye komai. Akwai wutar da in aka saka ba saƙara ba, fatar za ta cinye. Akwai wutar da aka saka in ta cinye fatar, naman za ta cinye, sai an toho da shi. Shi yasa wasu aka ce baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wata wutar ita fata take ci, sai a canza fata. Wata wutar kuwa nama take ci. To ita sakara ta ci fata, ta ci nama, ta cinye ƙashin. Abinda kawai zai rage wannan halittar taka ta gadon baya, wadda ita ce daga ita ce ake cewa kasancewa ne ya kasance. In ta cinye komai sai a ce wannan kun fulanu zama ne, sai ka kuma ka ƙara dawowa, sai kuma sakara ta ci gaba da aiki. To ita ce wutar sakara. Allah ka mana tsari da ita. Me yake jawo wannan? Girman kai, bijirewa gaskiya, tsayawa akan tafarkin abin da ka san ba daidai ba ne ba, ka tsaya akan shi saboda wata manufa taka ta duniya, saboda wata maslaha taka ta duniya. Wannan shine ainihin zahirin halakar da yawa daga cikin mutane. Ka san da gaske ba da gaske ba gaskiya ba ne abu ba, ka tsaya akan shi saboda wata maslahar ka. Kuma da yawa abin da yake halakar da shugabanni kenan yau. Me yasa yau shugabannin Larabawa, shugabannin Musulmi suka zama abin da suka zama? Ai wallahi sun san abin da suke ƙarya ne, kuma an gaya musu shekara 50, 20 da ya wuce, 30, 50, da an faɗa. Duk an faɗa musu. Amma me ya jawo haka? Masalih ɗinsu, ba al'ummarsu ne a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba, shi ya jawo wannan. Ballantana ma mu kwamacalan shugabanninmu. Wannan ana magana ma shugabannin da suka san hanyar ma da za su bi suka ƙi bi. Mu ko shugabannin hanyar ma ba su santa ba. Kawai makafi ne suke wa makafi shugabanci. Ba abin da suka sani illa duniya da tara kuɗi da yin abin da aka ga dama, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so. Kaɗan ne kuma ba su kai 1% ba ma. To su ma wa'yancan ɗin da suka yi ƙoƙari ma suka sauke wa, saboda suna da hankalin cewar su shugabannin ƙasashen Laraba suna da hankalin cewa al'umman nan bari mu mata abin da take so, mu ko mu ɗora masalih ɗinmu da abin da muke so, wataƙil mun kautar da hankalinsu. Shi yasa ta ba su wuta 24 hours, ta ba su ruwa 24 hours, ta ba su asibitoci da magunguna gangariya, ta ba su makarantu tabbatattu lafiyayyu. Ka je ka je ƙasashensu ka ga yadda firamare da sanawiya take. Ka je ka ga firamare a tsakiyar unguwan masu kuɗi, amma gininta ba wani gini da za ka ce ya fi ta kyau. Ka je ka ga wajen fakin ɗin malaman firamare, malam, ka je ka ga rumfa, ka ga lafiyayyun jip-jip da manyan motoci. Wannan malaman firamare ne suka yi fakin. In suna fitowa, ka je ka ga fatarsu da yadda jikinsu take lib-lib. Ilimin kawai ake so a bayar. Malam, muku nan in ka ga wani malamin firamaren ma, tab, wallahi yadda ka san daga bakin kura ya fusgo ya fito a guje. Daga ganinsa ka san ba abin da zai koyar, dan shi kansa a rikice yake. Kawai sai dai ya zo ya zauna a aji kawai raƙumi raƙumi zalolo. Bayan to su sun yi ƙoƙarin sun bayar da karatu lafiyayye.
Sun bayar da asibiti lafiyayye, sun bayar da tsaro, lafiyayyen tsaro da baka jin wani zai haura gidanka ko zai ɗaukan ma motar ka. Shi yasa zaka zo ka yi parking a mota, ka batta tana diri, ka shiga kasuwa. Ka je ka ga manya-manyan supermarket ɗinsu, in ka shiga ana ta ciniki, yana ta ciniki, awa 2 mota tana diri. In ka buɗe ta haka za ka buɗe tana diri, kuma a bakin titi, amma ba wanda ya isa ya zo ya shiga ya ja ta, saboda ba inda za ka je in ka ɗauke ta. To kaga duk sun yawa al'ummar su wannan. Me matsalar su kawai? Ta'amulin su da Turawan yamma da Isra'ila da suka yarda duk abin da ta haɗaɗa musu, ta tsara musu, su za su bi. To shine fa yanzu al'ummar su suke ihu, suke kuka. Malamai na ko'ina suke umarta su ji tsoron Allah, su buɗe musu ƙofar jihadi. Da yawa ana cewa malamai suna kiransu, ku bar ma sojojinku da makamanku, ku kawai ku buɗe mana ƙofa, su sha'ab su san me za su yi in ku ba za ku iya ba. Yanzu ka je ka duba yadda ake kashe mutane a Gaza, ake yin yara suna mutuwa saboda yunwa, ba ruwa, ba abincin sha, ana mutuwa. Ƙasashen da suke zagaye da su gabaki ɗaya ƙasashen musulmi ne, amma sun kulle su, suna jiran sai Isra'ila ta ce ku buɗe a kai musu za su buɗe. Turawa sun zo daga Turai, ka ga Bature ba musulmi ba, arne, ya tsaya, sojoji an kulle ƙofa, an yi sahu sahun sojoji wajen bakwai da bindigogi, yana ce musu, ku dubi Allah, ba ruwanku, ku buɗa mana mu mu shiga, Isra'ila ma ta kashe mu. Ku dubi Allah, ku dubi humanity, ku musuluncin ku babu rahama ne? Na ga mutumin ɗan Birtaniya da yana kuka, hasar da ya sunkuya da ƙafafunsa gwiwoyi, yana cewa sojojin, ku musuluncin ku babu rahama, yara suna mutuwa, ƙananan yara, ba ku aka ce ku shiga ba, ku buɗe mana mu mu shiga su kashe mu. Masu ƙiyarda. Wai wa'annan su ne shugabannin musulmi, da sojojinsu da makamansu da dukiyarsu, amma sun bari ana yin wannan. Saboda me? Da yawa daga cikinsu daman tanadar su aka yi suka je don su zama haka. Da yawa 'ya'yan Yahudawa ne, tanadar su aka yi daman don su zama haka. Haka mu babban abin yi shine mu ta addu'a, mu wa mutanen Gaza addu'a, mu wa mutanen nan addu'a, Allah ya canza mana da mutanen da suke da kishi. Dan yau in Saudiya ta harraka, Qatar ta harraka, Misra ta harraka, Jordan ta harraka, Emirate ta harraka da sauran ƙasashe, to Isra'ila ba za ka ba ta awa 3 ba, an tashe ta daga aiki. Duk wasu sojoji na arnansu da na musulminsu, tsofaffin sojoji haka suke faɗa. Wani janar na ji shi Amerika ya ce awa 3 Isra'ila in wannan ƙasashen suka harraka, ya ce ka ba Isra'ila awa 3 ta tashi daga aiki. Amma gashi ana cikin musiba da bala'i. Maganar da Abu Ubaida ya yi kwana 3 da zuwa ko kwana 4 da suka wuce ya nuna a fili dukkan musulmin duniya da malaman duniya da shugabannin musulmi ya ɗora musu nauyin da sai a gaban Allah za a yi wannan husumar. Wallahi, ya ɗora mana cewa sai a gaban Allah. Duk musulmin duniya ya hammala, ya ɗora musu wannan husumar. Za mu tashi ga baki ɗayanmu, musamman kowa gwargwadon abin da zai bayar gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki, da mutanen da muka gani aka yunwutar da su, aka kashe su, musulmi over 2 billion. Muna magana mun kai wajen biliyan 3. Kai, masu tahalili suke cewa In duk musulmin duniya suka harraka yanzu, na Indonesia, na Malaysia, na Pakistan, na duk wannan Afghanistan da na Afirka, dukkan musulmi suka harraka ga baki ɗayansu, sai ka ce duk mutum miliyan 1 su zo da mutum ɗaya Bayahude, to sai an samu wasu miliyoyin da sun rasa wanda za su ɗauko. To yanzu mu je mu cewa Allah ne. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a kanmu, gusa'iyya tatada'a alaikumul umam. Da manzo Allah ya ce akwai al'umma za ta yi cincirindo a kanku. Aka ce awa min qillatin ya Rasulullah? Sahabbai suka yi mamaki, yan kaɗan ne har za a bi su ana kashe su, ana yunwatar da su, ba su iya komai. Manzo Allah ya ce bal antum yawma idhin kathir. Ya ce ranar suna da yawa mutanen, lakinnahum gutha ka gutha isayl. Ce kumfa ne, yayi ne na kan kogi, ba su da wani amfani. Asabahumul wahan. Manzo Allah ce rauni ne ya same su. Sahabbai suka yi mamaki, wani irin rauni ne? Wa mal wahnu ya Rasulullah? Yace hubbud dunya wa karahiyatul maut. San duniya da tsoron mutuwa. Ba abin da muke fata duniya da kanmu mutu. Kuma fa ta bayyana ƙarara, duk wani Balarabe, duk wani wanda yake yanki ya san so ake a yi Isra'ilal Kubra, babban Isra'ila da Madina ma tana ƙarƙashinta, haka suke hari. Duk ma waɗanda suke ɗaure musu gindi, abinda za ka tabbatar cewa 'ya'yansu ne, irin su Misira. Misira tana daga cikin abubuwan da za su haɗe ta. To daman ɗansu suka kai yake mulki, da haka shi burinsa ma a haɗe Misira. Dan da a ce da gaske Balarabe musulmi mai kishi, ai in ma bai yi kishin wasu ba, ya yi kishin kansu. Amma bai yi ba. Dubu nawa ƙafiloli suka taso, motoci safa-safa kusan guda 100 daga Afirka ma, daga Tunisia, daga Algeria, daga Morocco, suka zo suka haɗu da 'yan Libya suka taho, su za su je da kayan abinci da ko duk abin da za a musu a musu, amma musulmin Misira su suka ɗare, su suka tare su, suka hana su wucewa. Wannan shine babban tashin hankalin da musulmin duniya yau suke ciki, ƙasƙancin da ba mu taɓa, ba a taɓa, ba wani lokaci da musulunci ya shiga ƙasƙanci irin yanzu. Babu. Tun a tarihin musulunci, musulunci bai taɓa shiga ƙasƙanci ba irin yanzu. Kuma abun mamaki, tarihi zai faɗa a lokacinmu ne musulunci ya shiga wannan ƙasƙancin, ko ba yanda za mu yi, saboda maƙasƙanta ne mu. Ba abin da muka sani sai duniya, ba abin da muka sani sai abin da za mu ci. Abin da za mu cin ma ba mu san shi ba, ba mu san ya za mu neme shi ba. Dabbobin da muke kiwo a gida sun fi mu hankali. To wannan ƙasashen Larabawa kenan, barantana ma muka zo nan ma, wanda ba mu san ma ina za mu ba. Mutane ne, dabbobi sun fi su hankali, ga su nan muna rayuwa da su. Su ne mafi yawa shugabanninmu da talakawanmu. Kowace sakta, kowane ɓangare namu, ba ma mu ba ma san me za waccan ƙadiyyar ma da ake tattaunawa, mu ba ma ita ba, mu tattauna ƙadiyyar kanmu ma, mu zama ƴaƴan da muna da ra'ayi, mu zaɓi mutanen na gaskiya da za su yi mana, ban mu da shi, ba mu iya ba. To ake tumata tamu. Magana Ibn Khaldun ta tabbata a kanmu, da aka yi magana baƙaƙe, ya ce ba abin da suka sani sai su cika cikinsu su yi jima'i. Ya ce wannan ƙyale su. Ibn Khaldun haka ya faɗa, ce ba abin da ake magana baƙar fata, ya ce wannan rabu da su, ba abin da suka sani sai su cika cikinsu su yi jima'i. Ba su san wani abu progressive ba, wani ci gaba, ƙwatar 'yanci, tsayawa 'ya'ya ne mu, duk ba mu sani ba, ba abin da muka sani.
Muna nan muna bin azzalumai, muna tsalle a kansu, muna ɗaga hotunansu, muna posting ɗinsu. Azzaluman da muka san tun 1990 zuwa yau su ne azzalumanmu, da wanda suke kan gwamnatin da 'yan adawa, duk su ne azzalumanmu. Har yanzu su ne. Ba mu da choice: ko ka zaɓi azzalumin da yake shugabanci, ko ka zaɓi azzalumin da yake adawa. Taron azzalumai ne suka ɗinke 99 cikin 100. Ba wanda yake yi dan kai, amma har yanzu ba mu daina bin su ba. Ba ka da wani alternative da kake tunani. Ina civil society ɗinmu, ƙungiyoyin al'umma? Ina malamanmu? Su fito su ce, kai, da wannan 'yan adawar taku da wannan shugabanni, yanzu is enough, ya isa, ko ku koma gida, ba ma son ku. Ku ne dai tun 1990 zuwa yanzu, ku ne kuka yi gwamnoni, kuka yi ministoci, kuka yi sanatoci, kuka yi rep rep, kuka yi shugaban ƙasa, kuka zo kuka yi kaza. Ku ne kuke ta circulation. Har yanzu mun kasa samun jajirtattun mutanen da za su nemi alternative. Mu za mu fitowa da kanmu 'yan takara wanda mu za mu yi sponsoring ɗinsu. Mu mun daina bin layinku, da ku 'yan adawar da ku masu mulkin. To yake ta tamu, malam, in ma baka shirya shan wahala ba, to ka ci gaba da shiryawa, dan yanzu wahalar za ta ci gaba, domin ba mu yadda mu fitar da kanmu daga wahala ba. Wani sauƙi ma kawai kakka yaudari kanka, saboda ba mu yi abin da ya dace ba. Abin da ya kamata mu haɗa kanmu mu yi, mu haɗa kanmu a mustawar ƙasa mu yi, mu haɗa kanmu a mustawar jihohi mu yi, mu haɗa kanmu a mustawar local government mu yi, ba za mu iya ba. Dan mi kullum muke bin azzalumai barayi wanda suka kai mu suka baro? Dan mi duk wanda ya jefa mu yau, wasu aka gama mulki da su shekara 8, yanzu ministoci suka kwashe kuɗin mutane, ba su da komai, suka shiga mulki 2015, yanzu suke sayan jam'iyya da miliyoyin kuɗi. Kuma su ne wai za mu ƙara, su ne wai kuma wanda za su fitar da mu daga abin da muke ciki? Su kai mu ina? Su kai ka ina? Ba inda za a kai mu. Dole, dole, dole civil societies, matasa, mata, al'ummar gari, malamai, sai sun haɗu sun yi wani strategy na musamman nasu, na mutanen da suke so su wakilce su, ba dai wayannan ba. In ko wayannan za mu ci gaba da APC su da PDP ɗinsu da NNPP ɗinsu da ADC ɗinsu da menene, to shikenan, mu ci gaba. Wahala ce za mu yi ta yi mu da ku gabaki ɗaya, a yi ta ɗanɗanarta har mu koma ga Allah. Ma wa'annan hanyar gyaran ma ba su sani ba wallahi, kuma ba su da niyyarta. In ma za ka saukewa kanka duk wani nauyi, kama saukiya ka huta, ka san cewa ba mafita a nan a wa'annan, wallahi babu mafita. Kuma fa satazkuruna ma aqulu lakum, za ku gani. Tun mun san su, wani jaki ne ba aure ba? Suwaye za su mana siddabaru a cikinsu? Na kan gwamnatin da suka rusa mu, ko 'yan adawar da aka tare da su aka rusa mu tun farko? Suwaye za su mana siddabaru? Allah kiyashe mu. Allah samarwa mutanen Gaza mafita. Muna buƙatar alal aƙalli a sallolinmu da ayyukanmu mu musu addu'a, ko mu yi wa musulunci addu'a, dan la mahalata, kamar yadda naji Isam Bashir yana faɗa, yace lokaci yayi da musulmi za su yi bindiga na duniya. Kuma ga alama wannan ƙasashen da kuke gani, su Saudiya, su Misra, su Qatar, su wane ne, lokaci yayi da za su yi bindiga, saboda su daban, shugabanninsu daban. Duk da yake shugabannin sun fara, amma magana ce kawai an sani. Amma tafarfasar da ƙasashen musulmi yanzu suke, tafarfasar da suke, Allah kaɗai ya sani. Sai ma ka saurari hudubobin Juma'a na gobe tun daga ƙarfe 9 Ƙarfe 8 da za a yi har zuwa ƙarfe 1, ka saurari huɗubobi ka ji tafarfasar da ƙasashen Laraba take ya isa, tukunyar ta tafasa, bori take, saboda musulmi sun kai ƙarshe. Wulaƙancin da cin mutuncin ya kai ba wani mai imani walau misƙala zarratin da zai iya jurewa, sai dai in baka da imani, kana cikin munafukai ko kana cikin Yahudawa. Saboda halin da musulunci ya shiga, da musulmi suka shiga. Lokaci yayi ne? To ina ganin sai mu tsaya anan insha Allah. In muka zo sati mai zuwa sai mu tayi fal mushrikuna kanu yakhshawna ala anfusihim. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ka agaza mana da agazawarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Ubangiji madaukakin sarki ka kawo mana sauƙin al'amura. Allah ka taimaki mutanen Gaza. Allah ka agaza musu. Allah ka karya duk waɗanda suke munafuntar su daga cikin waɗanda ba musulmi ba da musulmi. Allah kai ne mai iko. Allah ka mana maganin dukkan azzalimai. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tausayi, masu ƙaunar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.